Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a cikin shiri na musamman inda za mu tattauna akan al'amuran da suka shafi ci gaban duniya, musamman yadda ƙasashe masu tasowa ke ƙoƙari da ƙoƙarin su ma su shiga cikin sahun ƙasashen da za a iya damawa da su a duniya, musamman ganin yadda tattalin arzikin duniya yake caccanjawa, yake jujjuyawa, inda ƙasashe ke matsawa daga wani mataki zuwa wani mataki. Muna so mu kalli Najeriya a wannan mataki, mu ga wace irin rawa take takawa, musamman idan aka kwatanta ta da sa'anninta a wajen samun 'yancin kai da wajen fara gwagwarmayar tattalin arziki da shugabanci. Kawo yanzu mu gani a cikin wane matsayi muke, mun kai matakin da ya kamata mu kai ko kuma muna tsaye cak ko baya muka ci. A cikin wannan shiri namu mun samu baƙuncin sanannen mai fashin baƙi kuma mai ba gwamna shawara akan harkokin al'umma, Dr. Abbati Bako. Dr. barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum.
To, Dakta, ana ta rubuce-rubuce da nazarce-nazarce akan abubuwan da suka shafi ci gaba ta kowane fanni, kama ta ɓangaren tattalin arziki da siyasa, wanda ba a iya raba su. A 'yan kwanakin nan ko kuma a 'yan lokutan nan ana ganin cewa Najeriya, musamman wannan shekarar da aka yi ranar ƙidaya ta duniya, an nuna cewa daga nan zuwa shekarar 2050 Najeriya adadin jama'arta zai kai kusan miliyan 450, wanda ana gani a duniya ma za ta shiga cikin sahun ƙasashe masu al'umma da yawa. Amma kuma sai ake ganin Najeriya ta fuskar tsare-tsare da bin su akwai naƙasu, inda in aka kwatanta ta da ƙasashen da suka taso tare irin su Malaysia da sauran Asian Giants, ana ganin mu ma babu wani ma mataki da muke kai takamaimai. Za mu so a matsayin ku na manazarta, ya kuke kallon wannan hali da lamari?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Yauwa Malam Abba, wannan tambayar taka tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske, saboda wato har kullum ƙoƙarin da muke yi shine mu ga cewar mun ilmantar da al'ummarmu. Ma'ana shi yadda duniya take yi, ma'ana shi yadda duniya take tafiya. Ma'ana abubuwan nan guda uku suna da muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Tafi da mulki shi kansa wanda muke cewa siyasa. Na biyu, maganar tattalin arziki. Na uku, zamantakewa al'umma. Wayannan abubuwan su ne taƙaitattun wato bayanai wanda yake ɗan adam yake kan hadafinsa a rayuwa. Saboda haka idan muka duba za mu ga cewar kamar yadda ka faɗa, Najeriya idan muka ɗauki wato abin da ya shafi tattalin arziki, muhimmiyar magana ce. Saboda shi tattalin arziki wato shine umda a rayuwar ɗan adam, ma'ana shine ginshiƙi a rayuwar ɗan adam. Ɗan adam inda Allah ya wato siffanta rayuwarsa, ya halicce shi, ya tsara shi, to sai ya zamanto sai ya ci, sai ya sha, sai ya yi sutura, sai ya nemi makwanci, sai ya nemi magani, sai ya nemi ilimi, sai ya nemi kaza, sai ya nemi kaza, sai ya nemi kaza. To duk kuma waɗannan abubuwan da aka tsara su sai aka ɗora su akan abin da yake magana akan wato kamar tattalin arziki kenan. Ma'ana ɗan adam Allah bai yo shi kawai sai dai ya kwanta, ya ci ya sha kamar wasu dabbobi ba ko mafiya yawan dabbobi. A'a, sai Allah ya yo bayinsa mutane, dole mutane sun tashi tsaye, sai sun jajirce da shauransu. Sannan kuma sai an shugabance su, ma'ana sai an yi abin da ya shafi harkokin siyasa. Sannan kuma sai ya zama wajibi cewar wato sai sun samu zamantakewa a tsakaninsu. Shi yasa to shi tattalin arziki yake da matuƙar muhimmanci, saboda tattalin arziki a duk shugaba a duniya, kowace ƙasa a duniya za ka ga cewar fafutukar da take shine ta sami ƙarfin tattalin arziki, saboda da shi ne za a iya tafi da mulki, da shi ne za a iya yi wa al'umma ayyuka na kowace ƙasa a duniya. Ma'ana a yi musu ayyuka na yau da kullum da kuma irin kamar harajan da za su biya sakamakon da abun da ya shafi gina ƙasa, saboda sakamakon aiki tuƙuru da suka yi, ma'ana za a karɓi harajijjika a wajen al'ummu da kamfanoni da shauransu.
Ayyukan gina ƙasa.
Sannan kuma ita gwamnati za ta yi ƙoƙari waɗannan harajijjika da ake karɓa da ƙananan hukumomi da jihohi da tarayya, su kuma wanda kamfanoni za su biya da mutane da Al'ummu daban-daban da ma'aikata, to shi ake amfani da shi a yi abun nan, a tafi da wato mulkin al'umma kuma a yi masa ayyukan yau da kullum. To sai duniya ta zo da wani tsari. Shi tsarin wanda ake ce masa globalism da Turanci, ma'ana global universality suke ce masa, ma'ana wani tsari ne da shiri wanda dunkulalle ne duk duniya, kowace ƙasa, kowace al'umma kan wannan tsarin za su.
Wato ya zama alƙibla daidai.
Ya zamanto alƙibla ɗaya. Ma'ana kowace ƙasa za a yi tsarin mulki da tafi da mulki na al'umma ta hanyar demokuraɗiyya. Ita demokuraɗiyyar nan, kamar yadda muka sha faɗa, an daɗe ana yin ta a duniya, ma'ana tun shekara ta 508 kafin zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam aka ƙirƙiro ita yin demokuraɗiyya. Ma'ana ita demokuraɗiyya shine wato mutane su zaɓi waɗanda za su shugabance su, su zaɓi da kansu, a yi zaɓe, a yi jam'iyyu, mutane su zamanto suna da bakin albarkacin baki da za su faɗa.
Suna da 'yancin faɗa.
Suna da 'yancin faɗa, yawa, wani abu makamancin haka. Sannan mutane zamanto za su iya walwala, su yi ciniki, su sayar, su saya, su tafi ƙasashe daban-daban, a kai a kawo, ma'ana an dunƙule duniya ta zama ita kanta tattalin arzikinta a guda ɗaya ne. Shi ake cewa global economic integration. Ma'ana a shika-shikan dunƙule duniyar na farko shine tafi da tattalin arzikin duniyar bai ɗaya. Dala ita ce uwa, ita ce uba. Duk inda ka je da ita a duniya za a saurare ka, sai ka saya ko ka sayar. Sannan ƙasashen da suke tasowa kamar irin su Najeriya, tukunna su idan ka je da irin kuɗaɗensu ba za a saurare ka ba, amma dai za ka iya sayan kamar ita dalar nan, ka fita da ita da kuɗin ƙasarka, sai ka fita da ita, ka je ka siyo, ka yi oda ko ka tura da wani abu makamancin haka. Saboda haka shi yasa muke kallon tattalin arziki ya fi komai muhimmanci. Don me? Don da shi ne za a tafi da mulkin al'umma. To kamar yadda ka yi tambaya, yawan al'ummar Najeriya ya kai kimanin mutane miliyan 210. Yawan mutanen nan wanda yake bisa wato kirdado ne ko Ƙiyasi na Majalisar Ɗinkin Duniya.
ƙiyasi.
A farkon 1970 zuwa da tsakiyar 1970, yawan 'yan Najeriya bai kai miliyan 80 ba ma.
To, yawan yana tafiya ne da gudu.
To yawan mu yana tafiya da gudu tun da masana sun yi ƙiyasi akan cewar duk shekara ana haifan mutane kimanin miliyan 5 a wannan ƙasa.
Sannan shi kuma tsarinmu da yake a takarda bai aikatuwa.
To bai aikatuwa ya dogara da shugabanci da kuma yadda ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa za su haɗa kai su aiwatar da yake abin da yake a rubuce, ma'ana abin da yake a ilmance. Saboda ita gwamnati wato haɗaka ce ta 'yan siyasa wanda za su zo da tsare-tsare da manufofi da suke so su aiwatar in an zaɓe su. Su kuma ma'aikatan gwamnati haɗaka ne na al'umma da aka ɗauke su aiki su wanzar da ko su aiwatar da manufofi da tsare-tsare da 'yan siyasa suka zo da shi. Saboda haka idan muka dubi yawan Najeriya, ina son ɗauko maka wato abubuwa guda uku ne. Na farko shine global economic integration, ma'ana yadda aka dunƙule tattalin arzikin duniya yake tafiya bai ɗaya, wanda yake mun faɗa a baya cewar wajibi ne ɗan adam ba zai rayuwa mai kyau mai daɗi ba, ko kuma ba wata ƙasa da za ta yi rayuwa mai kyau mai daɗi, dole sai da tattalin arziki. To sannan shi tattalin arzikin nan kowace ƙasa akwai iya nauyinta, to kuma akwai iya nauyin al'ummar da za ta iya ɗiba. Idan muka kalli tattalin arzikin, muka kalli yawanmu, kamar yadda masana suke ta hasashe, za ga cewar mutane miliyan 200 zuwa sama, wanda tattalin arzikinsu kashi 80 zuwa 90 cikin 100 ya dogara da wani ma'adani da suke sayarwa guda ɗaya, shine man fetur. To wanda yake kullum alal taƙadir yanzu ana haƙar abin da bai gaza wato ganga miliyan 1 da dubu 700 zuwa da dubu 800.
Akan mutum miliyan 200.
Akan mutum miliyan 200 da wani abu. To idan muka yi wato tafsili na yadda masana suka faɗa, Dalla-dalla, za a ga cewar wannan ganga ɗaya in Najeriya ta sai da shi yau a dala 70 alal taƙadir, za a ga cewar zai ɗauki nauyin mutane 80 ne.
aka yi dalla-dalla.
Mutum 80.
80 da ci da sha da titi da asibiti da ilimi da tsaro da kaza da kaza da kaza da kaza.
Su ma fa wannan kuɗin idan an yi amfani da su ne yadda ya kamata.
Shi ma an yi amfani da su daidai ne ya kamata. To idan muka yi la'akari da wasu ƙasashen kamar da kake tambaya, za mu ga cewar a ƙasar Algeria da take arewa da mu, Wace ƙasa ɗaya?
Wadda ƙasa ɗaya ce tsakaninmu.
Ƙasa biyu ne la'alla ko tsakaninmu, Nijar da la'alla ko Nijar ce tsakaninmu da To idan muka duba za mu ga cewar a su kuma suna da mai, suna ɗaya daga cikin jerin ƙasashe masu mai a duniya.
Nijar ce Dakta, Nijar ce kawai. Ita kaɗai.
To su ba su miliyan 40 ba. Kuma idan suka sai da ganga miliyan 1.7 ko 8 kwatankwacin kamar na Najeriya nan, to su za a kula da mutane guda 30 ne.
30.
Maimakon na Najeriya 80.
70. 80.
To kuma Saudi Arabia mutum biyu da su miliyan. To idan wato bayani shine idan kamar Saudi Arabia ta sai da gangan mai guda ɗaya yau dala 70, za ta kula da wato miƙidarin mutane guda biyu akan abin da ya shafi dukkanin mu'amaloli na cigaba na ƙasa da rayuwa ta al'umma. Duk saboda su yawansu ba su fi miliyan 30 ba ko wani abu kwatankwacin haka, in ka haɗa har da bakinsu da suke cikin wannan. Saboda haka a shi yasa kamar ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take yi yanzu, wanda aka zo abin da ake cewa next level ɗin, ma'ana wani mataki na gaba wanda yake na ci gaba.
Mataki na
To ana ƙoƙarin cewar ya zamanto an daɗa buɗe wato hanyoyin samun kuɗaɗe na gwamnatin tarayya, haka jihohi, haka ƙananan hukumomi. Alhaƙiƙa ni na sha faɗa, wato idan muka dubi yadda duniya take tafiya, za mu ga cewar duk da muna yawan zargin shugabanninmu, amma za mu ga cewar suna yin ƙoƙari saboda wato mafiya yawan al'umma wanda su ake shugabanta ba su san halin da duniya take ciki ba, ba su san kuma yadda duniya take tafiya ba.
Amma Dakta, da kai maganar diversification da kuma kana ganin shugabanninmu kamar wasu lokutan kana ganin ƙoƙarinsu. To ai ana ganin diversification ɗin nan dama an daɗe da fara magana. So mutane kuma ba a iya ba su ingantaccen bayanai yadda za su fahimci abin yadda ya kamata. Kuma ana ganin shugabannin su ma a wasu matakan da ake magana sai ga kamar ba da gaske ake ba. Ana dai saka tsare-tsaren a takarda ne, idan an zo aiwatarwa sai ga aiwatarwa kuma kamar kawai shafar kan abin ake yi.
To da wannan, amma duk da haka idan muka kwatanceceniya da wasu ƙasashen na duniya, za mu ga cewar wato a alal haƙiƙa wasu sun yi nisa, sun yi gaba kamar yadda ka sako a cikin tambayarka. Idan muka yi kwatanceceniya alal taƙadir kamar da ƙasar wato Brazil misali, ko India, ko China, ko Malaysia, ko Indonesia, ko Mexico.
Ko Malaysia.
Wayannan ƙasashen yawancinsu dukkaninsu masu yawan al'umma ne. In ka dubi China ma ita ce ta ɗaya, suna da kimanin yawan al'umma wajen da ya kai mutum miliyan 1,000 da kusan 500, wanda duk inda ka ga mutum huɗu ko biyar, ɗaya ɗan China ne saboda yawansu. Haka ma India tana da mutane kimanin wajen miliyan 1,300. To Najeriya mu ne na bakwai a jerin ƙasashe masu yawan al'umma. To amma shauran ƙasashen da suke da yawan al'ummar kamar China, India, Brazil, Indonesia, India da Pakistan misali, da ƙasashen da suke kamar Mexico,
Wataƙila su Iran da suke ɗan matsowa.
To la'alla su Iran ɗin da suke matsowa kusan mutane miliyan 150 ko na kwatankwacin haka. To za ka cewar gaskiya sun fi mu ci gaba, sun yi nisa. Saboda me? Saboda har kullum muna faɗa shugabanninmu ya zama wajibi ya zama suna da wani jerarren tsari wanda muke cewa serialized strategic planning.
Za a bi mataki mataki.
Ma'ana nan da shekara kaza muna son mu cimma buri kan kaza, nan da shekara kaza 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 da sauransu.
Amma Dakta, ai akwai tsare-tsare, akwai su Vision 2020, akwai irin tsare-tsaren da su 'Yar'adua suka karkaɗe suka ɗora. Sai ka rasa to ina gizon yake saƙa.
To inda gizo yake saƙa bai wuce wajen aiwatarwa ba da kuma tafi da tsarin. Alal taƙadiri idan muka dubi kamar ƙasar China, mun sha faɗa. A 1978 sun zo da tsari wanda suka ce suna so su zama na ɗaya ko na biyu a ƙarfin tattalin arziki a duniya. Wannan tsarin za su yi shi ne cikin shekara 40. Kaga zuwa shekara ta 2018 kenan. To yanzu da shekara ta 2018 ta zo, tabbatacciyar magana ce ƙasar China ta cimma wato burinta.
Burinta.
Ya kai yanzu tana yin kafaɗa da kafaɗa da Amurka da shauran duk wata ƙasa da take da ƙarfin tattalin arziki.
To Dakta, ka matsa daga wannan gaba, tunda ku ne masana akan harkokin siyasa.
Kuke fiɗa akan al'umma. China ta yi tsari na shekara 40, ta bi daki-daki. To mu kuma muna da tsari na shekara a ce 20 daga lokacin Abacha zuwa yanzu. To an kasa bin wannan tsarin. Sai ma ka rasa wani lokacin ina aka sa gaba, za a yi ta dibi-dibi, to amma rasa ina za a kamo. Bayan watakila wancan tsarin inda an ɗauko shi an karkaɗe ya ba da amsa kowace matsala.
To matsalar shine wato canje-canje na tunani da lissafi da ake yi idan an zo da tsarin na shugabannin da suke.
Na shugabanni? To su China shugabanni ba a canja ba ne?
Misali, ba zancen canji, duk wanda ya zo kan wannan tsarin kawai zai hau.
Shugabannin tsari suka dinga hawa.
Haka yake, haka yake, haka yake.
An caccanja shugabanni.
Haka yake. Ko yanzu ƙasashen Turai da Amurka da suke da wato abokantaka da ci gaba a duniya na tattalin arziki da ƙarfin makamai da kuma mulkar ita kanta duniyar. Za ka ga cewar masana da suka koyar da mu a jami'a a Turai sun ce suna da tsare-tsare sun fi guda 30,000.
Na ƙasashe daban-daban.
Eh, na ƙasa akan kowace ƙasa a duniya.
Wanda ake koya wa ɗalibai su nazarce su.
Wanda kullum nazarinsa ake, ana koya wa ɗalibai, ana nuna musu yadda ake tafi da tsare-tsare irin wannan. Da a ce lokacin Abacha tsarin da aka yi na Vision 2020, kaga shekara 20 kenan yanzu da ɗaya alal misal. Haka ne ko? Da a ce haka yake ma.
E, ko dai ba a kai ba an kusa.
To da a ce akan wannan tsarin kurin kowane shugaba idan ya zo akan wannan tsarin ya tsaya, a kansa ya tafi, a kansa ake aiwatarwa, la'alla da yanzu an ci gaba fiye da yadda muke a yanzu. Idan muka dubi tsarin da wato alal taƙadir ƙasar Brazil ta yi lokacin Silva de Lula, wani tsohon shugabansu ne da ya shekara 8. Da izo Brazil sannan kamar Najeriya ana binta bashi shika fiye da kowace ƙasa ma a duniya. Da izo sai izo da tsarin da yake a shekara 8 za a samu aikin yi, za a samu tattalin arziki mai ƙarfi, kuma za a sami 'yan ƙasar Brazil miliyoyi waɗanda za su samu aikin yi da ƙirƙire-ƙirƙire na sana'a da shauransu. Izo a shekara 8 ɗin nan i bibbiya bashishikan da ake bin ƙasar Brazil. Izo yi tsarin da mutane kimanin miliyan 35 sun samu aikin yi, sun samu sana'a yi, sun samu jarin yi, wanda yake abubuwa da ake samu na rashin tsaro da matsaloli na rashin aikin yi da farashi da yake tashi a ƙasar duk aka zo suka gyaggyara. So ba su dogara da suna da mai ba. Ƙasar Brazil tana da cikin manyan ƙasashe da suke da mai a duniya. Amma sai ya zamanto suka zo da tsarin da kashi 74 cikin 100 na kuɗin da ƙasar take samu daga aikin noma ne da kiwo.
To, Dr. Abbati Bako, mu aje mu sauka daga tsarin gargajiya da kafafen yaɗa labarai da kuma masu nazari kullum muke na mai ta ɗauko labaran baya, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Yanzu mu ɗauka ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza ta tabbata. Mu kalli mu dawo cikin gida Najeriya. Irin halin da ake ciki, shugabannin nan namu sun kama a matakai ne guda uku. Tarayya, shugaban ƙasa da abokan aikinsa, gwamnoni da abokan aikinsu, shugabannin ƙananan hukumomi, 'yan auta wanda wasu lokutan ma mu gaya musu gaskiya ba ma su san inda suka sa gaba ba mafi yawan lokuta. Mu kalli waɗannan guda biyu. Yanzu ana gani a Najeriya jiha irin Lagos ta ɗauki mataki shigen irin wanda ka ce na ƙasar China. Kuma an ga a wannan shekara 20, an kai 20 daga fara dimokuraɗiyya zuwa yanzu 21 ko?
Kusan kwatankwacin haka.
To an ga yadda jihar Lagos ta zama. Ya za a yi gwamnatin tarayya da sauran gwamnatocin jihohi su ɗauki misali kuma su ɗabbaƙa?
To, muhimmin abu na farko shine kamar yadda muka sha faɗa, a sami fahimtar juna a tsakanin manazarta da masu zartarwa, ma'ana masu mulki. Misali kamar mun sha faɗa cewar a maɓuɓɓugar ilimi duk duniya ita ake da alaƙa da ita da shugabanci. Jami'o'i da manyan makarantu na duniya, idan ka ɗauki Amurka da shauran ƙasashe, za ka ga duk wasu shawarwari da tsare-tsare bisa nazari na ilimi, wa'yannan jami'o'in su suke ba da shawarwari da tsare-tsare da bincike-bincike wanda yake idan aka ɗora ƙasa a kai za ka ga ana samun ci gaba cikin sauri. Saboda haka idan aka sami fahimtar juna tsakanin maɓuɓɓugar ilimi da ma'aikata masu aiwatar da aiki na manufofi da tsare-tsare na 'yan siyasa kenan wanda suke shugabanni, to ana samun ci gaba a duniya a kowace ƙasa. Kuma tsarin i zamanto masana sun yarda da shi, saboda shi duk abin da ka ɗora akan ilimi ba kuskure a ciki, sunan Allah ne shi ilimi.
Shi yasa ga shugabanni a duniya da ƙasashe sun ƙwaƙume ilimi, sun rungume shi, duk abin da za su yi suna ɗora shi ne bisa kan ilimi, ba bisa iya tunaninsu ba ko iya tsarinsu. Saboda haka wa'annan ƙasashen da kake faɗa, irin su India, su China, su Brazil da shauransu.
Ai na ma ga jihar Lagos.
To yanzu jihar Lagos ɗin ma ilimi suka zauna suka tsara. Tunda in aka kula za ga cewar sun yi tsari na shekara 50, kuma sun fara shi ne tun daga lokacin da shi tsohon gwamnan su Ahmed Bola Tinubu ya zo, suka yi tsari na shekara 50. Yau an wayi gari ita jihar Lagos, za ga cewar kashi kusan 72% na ƙarfin tattalin arzikin Najeriya da kuɗaɗen shiga da a Lagos suke faruwa. Ragowar kashin da bai kai kashi 30 ba shi suka ba wa shauran jihohi.
Suka raba.
Suka raba.
To kaga talauci
Jihar Kano, la'alla a arewacin Najeriya mu ne a kan gaba, alhamdulillah. Sannan kuma akwai jihar Rivers. To kaga idan da za a je a yi nazari irin wanda ƙasar jihar Lagos ta yi, to muna kyautata zaton duk sauran jihohin za su ɗauki abun nan a tsari. Sannan ita kanta gwamnatin tarayyar ta je ta yi nazarin ƙasashe irin su India, su Brazil da muke faɗa, irin su Indonesia, Malaysia da shauransu, da irin su Afirka ta Kudu. To idan aka samu irin ya wace hanyoyi, wani hanyoyi suka bi suka samu ci gaba na bunƙasar tattalin arziki da tafi da demokuraɗiyya da zamantakewa al'umma, ma'ana abin da muke cewa multiculturalism cikin tsarin na shi tafi da duniyar bai ɗaya na dunkulallen tattalin arziki da yin demokuraɗiyya, da kuma ɗan kowace ƙasa ya je kowace ƙasa ya buɗe kamfani, ya buɗe tebur, ya nemi ilimi, ya nemi aikin yi, kamar yadda su ma wasu ƙasashen duniya suke zuwa. Ƙasar China alal misal suna da ɗalibai sama da 300,000 da suke yin nazarin ilimi a ƙasar Amurka. To haka ma mu ma ya kamata a ce muna ƙoƙarin yi. To idan muka zo da irin kwatankwacin irin wannan tsare-tsaren, kamar yanzu alal takadir, wanda suka buɗe kamfanin nan da kake ba da misali da shi na Coca-Cola ne ko?
Wai kada talla ta shigo
ciki. Eh, kar talla shigo ciki, to amma dai sa biya ku. To amma dai kaga yanzu sun zo za su ɗebi, suna ɗiban ɗaruruwa.
Shigo ɗin, ai haɓaka tattalin arziki
Arziki magana da ake kenan jihar Kano da Najeriya ma, tunda za su ringa biyan gwamnatin tarayya haraji, za su ringa biyan gwamnatin jihar Kano haraji, za su ringa biyan ƙaramar hukumar a Sharaɗa ne ko Kumbotso, za su, to kaga duk duniya haka ake.
Sama an ba su wai abin da ake cewa tax holiday. Sama an cire masa haraji na ɗan wani lokaci, samar da ayyukan yi.
Shi ne muhimmin abu. Shi kansa.
Da girgiza tattalin arzikin sashen wannan kayan ruwa.
Kwarai da Kwarai, ƙwarai da gaske. To ire-iren irin wayannan abubuwan haka ya kamata a ce Najeriya ta yi wannan tsarin, inda 'yan Najeriya dubunnai za su shiga ƙasashen duniya su je su ma su investment, ma'ana su kai Sa hannun jari, su yi tsare-tsare kamar yadda mu ma ake zuwa nan.
Sa hannun jari.
To ire-iren irin waɗannan abubuwan sai an yi su za mu samu ci gaba. Sannan amma sai an samu haɗin kai tsakanin masu tafi da manufofi na ƙasa da masu ilimi na ƙasa, ma'ana maɓuɓɓugar ilimi, ma'ana wato jami'o'i da manyan makarantun mu, kamar yadda California take a ƙasar Amurka. In ka kula, California jiha ce guda a cikin, ba kuma wani abu ne da su ba, amma su ne na shida a ƙarfin tattalin arziki a duniya idan da ƙasa ce. Idan ka ce Amurka ɗin ita kanta, ka ce ƙasar China, ka ce ƙasar Germany, alal taƙadir, ka ce Japan, ka ce France, to sai ka ce California.
Inda ƙasa.
Eh, saboda Hollywood kawai, wanda suke maɓuɓɓugar fina-finai a duniya, suna samun abin da baya gaza rabin tiriliyan na dala duk shekara a matsayin haraji.
Kada mu yi magana malamai su yi mana ca. Sun saba nan aka kawo wannan harka Kano, aka yi yadda aka yi ta tafi. Duk da za a iya zama a gyara tsarin, a shiga, a bunƙasa harkar nan, tun da Kano Allah ya mana arziki na fice a duk harkar da muka sa gaba.
Ƙwarai da gaske.
To wannan gaba mu ajiye ta.
To a'a, ba za a ce a ajiye ta ba, su ma Saudi Arabia 'yan uwanmu musulmi, ai ga nan suna yin fina-finai, suna abubuwan da suke na wasanni da bunƙasa tattalin arzikinsu. Duniya ce ta canja, kullum canja take. In ka bari aka baka a baya, to alal haƙiƙa za ka iya musuluntar da abu ma in an kawo maka shi.
Sosai.
Inda yake matasan ka za su samu aikin yi. Jihohi, ƙananan hukumomi da tarayya za su samu kuɗaɗen shiga. Za a samu wanda za su samu aikin yi masu yawan gaske. To kullum duniya a canji da take tafiya, ya kamata mu ringa karɓar canji. Don me? Dan idan muka zo muka yi yawan da ba za mu karɓi canji a duniya ba, to matsaloli na tsaro da ire-iren irin wannan abubuwan Da suka buwaye mu a yanzu sai su ci gaba inda yake ma za mu zo mu kasa warware matsaloli.
To dama wani masani ya ce, na manta sunan shi, canji da abu biyu yake tafiya, da abu mai kyau da mara kyau. In ka ƙi karɓar mai kyau, sai forcing ɗin mara kyau a kanka.
Haka yake.
Tunda yanzu in ba mu karɓa ba, sai a mana forcing talauci, sai mu lalace, mu ci gaba da lalacewa.
Haka yake.
Dakta, ka ce mun gode wa Allah akan Kano ita ce take kan gaba a arewacin Najeriya wajen tattalin arziki. To Allah abin godiya. Amma Kanon baya ta ci. In za mu yi nazari na haƙiƙa akan tattalin arziki, saboda ai tattalin arzikin Kanon za mu kwatanta shi da shekarun baya da darajar kuɗi take a baya na pound da kuma kuɗi na dala. Sai muga cewa yanzu ai Kanon ma sai dai mu ce wataƙila yanzu take farfaɗowa. Ina ga ban sani ba ko.
Wato ba maganar yanzu take farfadowa ba. Jihar Kano tana yin ƙoƙari a halin yanzu saboda an je next level ɗin da ake faɗa, ma'ana wannan matakin na tafiyar duniya bai ɗaya.
Wato mun kalli masana'antu a shekarun baya.
In ka kula Idan ka duba za ka cewar ai masana'antun rashin wuta da matsaloli da suka dabaibaye jihar su ne suka wato sabbaba mana irin wannan.
Muka dawo shekarun kwana-kwanan nan yanzu.
To amma dai da aka zo yanzu ana ƙoƙarin a ga cewar masu zuba jari su shigo jihar Kano. Na farko yanzu akwai tsaro, akwai security a Kano, alhamdulillah ba mu da wannan matsala.
Alhamdulillah ƙwarai.
Shi kuma mai wanda ya zo ya zuba jari ai abin da yake kallo kenan. Na ɗaya. Na biyu kuma damammaki da za a baka na fili da wani yarjejeniya da za a yi da kai. Misali kamar yadda mutane suka yi ta magana zancen sai da daula. Maimakon ka bar wannan wajen ya riɓe a hannun gwamnati, shi yasa duniya ta fito da tsari na bai ɗaya na cewar a zo a tafi da haɗin kai tsakanin kamfanoni da masu zuba jari da 'yan kasuwa da shauransu da gwamnati.
'Yan kasuwa da gwamnati.
To wannan tsarin da gwamnatin jihar Kano ta yanzu ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta fito da shi tsari ne da duniya take kai. Wannan zai ba da dama na wato masu zuba jari da gina masana'antu su shigo. Wanda za su zo a yarjejeniya da su tsakanin jihar Kano su zo a yarjejeniya, gwamnatin jihar Kano ta ringa karɓar haraji kuma ta ringa karɓar wani wato kaso na riba da wannan kamfanonin za su ringa samu.
To Dakta, ina so mu kai wata gaɓa, gashi kuma ana gaya min lokaci ya kawo jiki. To zan so a ce an samu lokaci mu ɗora akan wannan batu, amma yanzu bara in kai wata gaɓa wadda daga nan zan kulle. Kullum ana cewa gwamnati, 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 an yadda gwamnati ita ce uwa, ita ce mai nemawa dukkanin talakawanta alƙibla. To amma 'yan kasuwanmu a nan matakin ƙasa an ce an daki jaki sai a daki taiki. 'Yan kasuwanmu kamar suna tsuke tunaninsu idan ka kwatanta su da 'yan tunanin jihohin kudu da Lagos wanda ya kamata mu buga da su. Ban sani ba ko ni ne ban fahimci abin yadda ya kamata ba. Sai kamar yanayin kasuwancin da ake har yanzu kasuwanci ne irin na gargajiya, maimakon a kalli kasuwanci yadda duniya take ciki, tunda ana cikin wani hali na globalization, ko ka bi ko iska ta tafi da kai ne ta kai ka inda ba kai kanka ba.
Ƙwarai da gaske.
To ban san menene mahangar Dakta akan wannan batu.
To muhimmin abu 'yan kasuwanmu su ringa neman ilimi saboda duniya canjawa take kullum kuma za ta ci gaba da canjawa ne. Yanzu zuwan wato abubuwa da suka shafi na sadarwa da abubuwa da suka shafi wato hanyoyin sadarwa na zamani wanda yake duniya ta koma kan wannan, to ya kamata dole ne 'yan kasuwanmu su ringa ƙoƙarin nemo ilimin waɗannan abubuwa.
Zamani.
Saboda nan gaba fa ba ka buƙatar mutane sun kana da ma'aikata sai mutane sun zo sun ka ɗauki mutum 100, mutum 200 ko kwatankwacin haka. Robot in ya fara zuwa Afirka aka fara amfani da wannan, to kaga nan fa ne fa za ga cewar matsalar idan ba a hau kan network ɗin da yake na ci gaba ba ne na zamani, to dole tattalin arzikinmu zai ringa komawa baya. Akwai motoci yanzu kaga kamar a Lagos sun yi wato ƙaddamar da inda kawai za ka je a yi electronic cars, ma'ana motoci wanda suke aiki da lantarki, amma fara yin inda za ka je in cajin ka yi ƙasa kamar yadda za ka ba da kuɗi a caja ma waya, ka je sai a caja maka mota ka kai tafiyar ka.
Ake caja su da.
Wani abu kwatankwacin haka wanda in ya zo i baza duniya kamar yadda tsarin banki izo na zamani i baza duniya, kamar yadda wayoyi suka zo suka canja duniya wanda yake birni da ƙauye. To dole ne mu rungumi wannan tsarin, mu yi ƙoƙarin ilmantuwa da irin wannan tsarin. To wannan zai sa mu samu ci gaba ƙwarai ƙwarai da gaske saboda maimakon ma ka ce sai ka zauna a kanti sai kai kaza, a'a, ta hanyar sadarwar nan Ake yin talla, ake yin ciniki, kamar yadda kamfanoni suke yi, kamar yadda waɗansu ma sun fara ɗauka suke irin a su Lagos ɗin da jihar Rivers da shauransu. To mutanen mu sai mun raja'a akan wannan, sai mun canja yadda duniya ta canja. Duk lissafin ya ringa komawa wane mataki duniya take, wane shiya tattalin arzikin duniya yake yi, ya ake kaza, ya ake kaza, ya ake kaza da a ƙasa kaza. To idan muka koma wannan, zai burinƙasa tattalin arzikin mu kamar yadda ya burinƙasa tattalin arzikin 'yan uwanmu da suke kudu maso yammacin ƙasar nan, wanda yake mu yanzu mun yi fice, amma mafi yawan yadda muke tafi da cinikin da sana'o'in, za ga cewar wato ba kamar yadda su suke yi kamar a Lagos ko kwatankwacin haka ba. To ya zama wajibi amfani suke da ilimi, mu ma mu amfani da ilimi.
Dakta, tun da mun zo wannan gaba, a matsayinka na mai ba gwamna shawara akan harkokin al'umma, bara na baka minti 1 ka faɗi mai wani ayyuka ofis ɗinka ya sa a gaba wanda zai taimaka wa wannan batutuwan da muka tattauna, kasance gwamnati ita ce uwa, ita ce jagora.
Wato muhimmin abu shine batun ilimi, wanda shi muke ta faɗa, wanda kuma ofis ɗina ya mai da hankali kan cewar mutane su fahimci ilimin nan ma yanzu a jihar Kano kyauta ne a matakin firamare da matakin sakandare.
Ofis ɗinka ya mai da hankali.
Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, yana ta ƙoƙari ya fahimtar da mutane, ofis ɗina yana ta ƙoƙari ya fahimtar da mutane akan wannan. Sannan kuma a inganta shauran abubuwan da ya shafi ilimai na matakai na manyan makarantu kamar jami'o'inmu da suke da su na Wudil da wanda suke na Maitama Sule, a burinƙasa, a daɗa ɗiban malamai, amma canjawa wato yanayi da tsari na yadda ake biyan albashi na irin wannan malaman, an ɗaga shi shi ma zuwa wani mataki. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan muka dubi shiya ta tsaro, alhamdulillah mu ne na ɗaya yau a Najeriya cewar akwai isasshen tsaro. Shi yasa ma masu zuba jari, kamar yadda muka faɗa a baya, suke ta zuwa suna ta tuntuɓa, suna zuba jari don a samu aikin yi, a samu bunƙasa tattalin arziki a jihar Kano. Sannan idan kuma muka dubi mataki na kiwon lafiya, za mu ga cewar gwamnatin jihar Kano ita ma tana yin ƙoƙari bisa dukkanin irin wannan shawarwarin da muke bayarwa na kowace mazaɓa guda 484 an yi ƙaramin asibiti. Sannan kuma akwai asibitoci a inda aka ƙirƙiri, wato aka gina sabbin masarautun nan guda huɗu, inda yake kowace masarauta ana gina mata wato asibitin da za a zuba gado da zai kai guda 400, da likitoci da masu jiya da unguwar zoma da dukkanin tsari da kowane asibiti a duniya ke bi. Saboda haka duk waɗannan shawarwarin muna bujuro da su, muna ba da shawarwari a rubuce. Akwai tsare-tsare da za mu fito da su ma kwanan nan, Allah ya yarda, kafin ƙarshen shekarar nan, wanda in gwamnatin jihar Kano Allah ya sa a ta rungume su, to wannan tsarin zai canji jihar Kano, mu zo mu tsere wa jihar Lagos, mu tsere wa jihar Rivers, mu tsere wa jihar Kaduna, wanda yake za ta ci gaba da samun kuɗaɗen shiga biliyoyi duk wata, wanda yake zai bunƙasa tattalin jihar Kano, kuma matasa su samu aikin yi, mata su samu aikin yi, a samu kuma hanyoyin da za a ci gaba da ƙirƙire-ƙirƙire na bunƙasa tattalin arziki da wato zamantakewa na al'umma.
Dakta, dole mu tsaya a nan, da fatan nan da mako 2 in na kuma gayyato ka za ka samu dama zuwa don mu tsifa akan wasu batutuwa.
Insha Allah za a zo.
A jama'a masu kallon mu, a madadin shi Dr. Abbati Bako, sanannen mai fashin baki akan harkokin tattalin arziki da ci gaba, ba ma wai a Najeriya ba, akan harkokin ƙasa da ƙasa, kuma mai ba gwamnan jihar Kano shawara akan harkokin al'umma, da muka kasance tare da shi, ni Abba Hamisu Sani da dukkanin sauran abokan aiki nake cewa ku ci gaba da kasancewa a cikin irin wannan shirye-shiryen namu. Mu dai burinmu shine mu kalli fannoni daban-daban da suka shafi al'umma, mu tsifa a kansu da nufin nema wannan al'ummar tamu mafita. Huta lafiya, mu ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Timeless TV.